Haka kawai kun san da ke galibi aljanu sun riga sun auri mazan da mazan har matan. Ga mutum yana kayyala yadda zai rayu da matar shi a gidansu fa, yana kwana a zaure jama'a, yana ruhuwa da buhun algarara, yana filo da jarka, amma sai dinga surantawar haka irin ta soya masa kwai da waye, yana khayyalawa.
Akramakallahu. Akramakallahu.
Da gaske ne, Majnunu Laila kun karanta shi ai ko?
Akramakallahu.
Wa Laila la tuqirru lahu bi dhaka. Yana ta san Laila har idan ya ganta yana kullum mafarkin Laila yake. In ya zauna dinga ganin ga Laila tana bashi abinci tana murmushi. In an kawo shi aka ce Laila kin san wannan, ita sai ta ma duba ba ta san shi ba ma, amma ya sa santa a ran shi. Kun gane yadda al'amarin yake? Ita ma tana kaddarawa yanzu irin haka ya ɗan ɗauke ta a motar shi, tana ganin shi kullum in ya zo zai wanka, ya ɗauko turare ya fesa, ya zo gurinta ya ɗan zauna yana ƙanshi, yana da babbar waya. Sai ta ɗauka in an je gida duk inda za a je za a sa ta a honest, za a sa ta a gaban mota ana tafiya. Sai kin yi magana ya ce miki to ga kuɗin keke napep, in kin je ki ce a gida a baki na dawowa, ni na tafi. Tsakani da Allah wannan ba majnunanci ba ne? Ta kayyala abin da ba haka ba ne? To ya ya dace ta yi? Sai ta ajiye mafarkin da take, kai ma ka ajiye mai mafarkin da kake, sai a fuskanci reality. Wannan shine gaskiyar zamantakewa. Ka fahimci wa ka auro. Lokacin da kake ganinta a cikin hijabi kake ganinta, mun gane? Baka sani ba kila tana da wani makeken tabo a bayanta, ta taɓa faɗawa kaskon tukunya, abin nan kaskon suya, kila tana yarinya, ko ba ka ba? In ka gani labce ce ba da kai ya to yanzu ta shigo, ko ba ka ba? Shi yasa malamai gurin neman auren ma suke cewa a samu waɗanda suke da aminci cikin danginka su je su kalle maka matar matsayinsu na mata 'yan uwanta. Domin duk macen da ta sanya hijabi, abin da yake wajen hijabin nan ka sani, ta tattara wani irin tsumma ta ɗaura, ta sa kofi a nan ɗinta, ta fito. Ba kofi suke sa ko gwangwami? Wanda suka sa kofi ma akwai kofi ne a gidansu, wasu gwangwami suke fafewa kawai a ɗanyi wani abun nan, a ɗanyi wani dungu da shi, har tudun abu suke yi, ana sa musu filo a ciki ko kutsun mokara ko wani abun nan timtim haka ko wani, ko ba haka ba? Kaga an sa sai ka ɗauka ko gashi ne. Aka kaga gashi ta in ta ɗaure ɗin nan. Ka zo kana ta kallon gaibi sai ka buɗe kanka ga kamar tattaka auduga jama'a. Yaushe ka sanna aka ce aka ƙoshi, kai ma yaushe kai gashin ballantana su.
Ai a cuci gara ne, garan kuma sai ya ɗauka.
Ka ga matsala. Kaga malam kai ya zamo gashi nan ga kamar shi, kamar gidan angulu. To kaga sai ka haƙura. Yanzu kowa ya san kowa ko? Wannan idan ma wani guri take tarewa take abin nan, a zauna a rufa wa juna asiri. Mata ku ji tsoron Allah, ku zauna gidajen mazajen ku.